Ɗauko mani Sahihul Bukhari.
Madalla.
Ɗauko Sahihul Bukhari. Zaka sha mamaki alarma, tunda ake tafsirin Qur'ani bil Qur'ani baka taɓa mamaki irin wannan ba. Baka taɓa mamaki irin wannan ba. Na farko, na san kun san da hadisin nan na cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladul awwal, hadisi na 224, mun sha karanta shi, cewa wannan hadisin da aka yi wa Annabi ƙarya, aka ce shi Huzaifa ya ce ya ga manzon Allah wai yayi fitsari a tsaye a bola wasu mutane. Ai mun karanta hadisin anan ko? To bari ku sha mamaki yau. Ba wannan hadisin nake son in kawo ba. A daga Sahihul Bukhari, ga Sahihul Bukhari. To in ba ku manta ba, an ce an Huzaifa qala atan Nabi sallallahu alaihi wasallam subadata qaumin fa bala qa'iman, cewa wai manzon Allah ya je bola wasu mutane yayi fitsari a tsaye. To ba wannan ne abun mamakin ba. Ka je cikin Turmuzi, shi kuma a Turmuzi hadisi na 12, ba da nisa ba. An Aisha, daga Aisha, aka ce Aisha ta ce man haddasakum, duk wanda ya baku labari yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah ya bulu qa'iman, yana yin fitsari a tsaye, fala tusaddiqu, ku gaskata shi, ƙarya yake.
Na'am.
Kuma hadisin ingantacce ne. A can ƙarshen hadisin ma aka ce manzo Allah faqala, yace ya Umar, ya kai Umar, la tabul qa'iman, kakka sake kai fitsarin tsaye, ba kyau. To ku masu ƙarya suna, me yasa kuka yi son wancan hadisin na cewa yayi fitsari a tsaye, bayan ga wani cikin Turmuzi shi kuma Aisha ce aka ce ta ce matar shi ce fa?
Ba taɓa karanta shi ba kuma.
Ba taɓa karanta shi ba, ba ruwan kowa da shi. Eh?
Yana kariya ne
shi saboda shi na kariya ne. Kuma ku kuka karanta mana a littattafan ku, kuka gaya mana Aisha ita ɗin matan manzon Allah ce, kun karanta mana mun ji. To tambayar da zan yi shine, gashi ta ce duk wanda ya baku labari, man haddasakum, duk wanda ya baku labari yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya buɗu qa'iman, yana fitsari tsaye, yace fala tusaddiqu, kakku gaskata shi. Kuma yace ya Umar, ya kai Umar, la tabul qa'iman, kakka yi fitsari tsaye. To ya aka yi waɗannan hadisan? Yanzu tambayar da gare ni shine, idan ka haɗa hadisan fa dole ɗaya ya ƙaryata ɗaya.
Dole ne.
To kuma babban abun mamakin ni abun da ya fi daure min kai, ya aka kuma su ƙarya suna kun yi gaskata wancan na cewa ya yi fitsarin tsaye, amma ga ya cikin Turmuzi kuma an ce ƙarya ne, ku kuma duka hadisan ingantattu ne, ya aka kun yi son wancan da fitsarin tsaye? Me dalili?
Gaskiya ne.
Ya kamata mu dawo tete mu. Shi yasa abun ya daure maka ya abun da abun ya daure mana kai shine, tunda dukkan su ingantattu ne, to me dalilin da yasa kuka yi son wancan ba ku son wannan?
Akwai mamaki.
Shi yasa ai ce maka duk hadisin da ya ɗaya daga cikin biyun ko ya ƙaryata aya, ko ya ci mutuncin manzo Allah, ko ya zo da ta'addanci, kai ka san ƙarya aka yi wa annabi, ba annabi ya faɗi wannan magana ba.
Gaskiya ne.
Kawai wasu ne suka shirya suka yi mashi ƙarya. Tunda yanzu ga wannan hadisan da sun yi kilashin. Nan an ce Aisha ce tace man haddasakum annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yabulu qa'iman fala tusaddiqu. Duk wanda ya baku labari yace annabi na fitsari tsaye, ce ku gaskata shi. Sannan can ƙarshe hadisi yace ya Umar, ya kai Umar, yace la tabul qa'iman, kakkai fitsari tsaye. To kuma ga wancan hadisin shi kuma na Sahih Bukhari, wannan a Tirmidhi ne, hadisi na 12. Duk mai Tirmidhi ya ɗauko ya duba hadisi na 12.
Gaskiya ne.
Ai ba nesa bane, hadisi na 12.
Ƙwarai ku.
To wancan kuma na 224 na cikin Sahih Bukhari, shi kuma shine aka ce ya je bola wasu ya yi fitsari tsaye. To ka hada hadisan ka ga ya abin zai yi ne.
Bai yiwuwa, ba sa haɗuwa ai.
Ba su haɗuwa. Allah ramba.
To ai shikenan. To kusan me nake so? Dan Allah a samu wani yayi tagging Sheikh Yahaya Masussuka. Ina so in ji mahangarsa akan wa'ancan hadisan guda biyu, su kuma a gefe ɗaya hadisin cewa manzon Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba. Abu Huraira da Nana Aisha a yanda aka ruwaito sun samu saɓani cewa Abu Huraira ya yi kirarin manzon Allah ya ga Allah. Nana Aisha ta ƙaryata hakan. Dan Allah a yi tagging Sheikh Yahaya Masussuka ya ba mu mahangarsa akan wannan. Wannan shine last ɗan buzu, shine sunana.